Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A yau mun zo muku da ainihin mallaka wacce take mai ƙarfin gaske. Wato kamar kai ne kayi kayi budurwarka ko matarka, ko wato matarka ce ta yi yaji ko budurwarka ce ta guje ka, kayi kayi abin ya ƙi yiwuwa, ka buga ka buga ta ƙi dawowa. Eh, ko kuma ta juya maka baya, ka rasa yadda za ka yi da ita, ta zama maka ƙarfen ƙafa. To ga yadda za ka yi da ita. Eh, insha Allahu za ka samu nasara a kanta. Eh, ko kuma ya kasance ai ke ce mace ce wato take da saurayi kuma ya guje ta. Eh, ta yi ta yi ya ƙi dawowa. To ita ma ta yi wannan sirrin. Insha Allah wanda an yi shi to za a samu fa'ida. Eh, amma ana so a kasa kunne a yi shi yadda yake. Eh, insha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, yasin ake rubutawa ƙafa 9. Eh, wake-wake. Abin da ake nufi da wake-wake, uku da wasali, uku ba wasali, uku babu ‘ya'ya babu wasali. Amma duk aya za a rubuta sunan wanda ake so. Eh, bayan an gama wannan rubutu, shikenan za a wanke rubutun da ma'ul hisabi. Eh, ma'ul hisabi da shi ake wanke rubutun. Yauwa, sai a samo zuciyar raƙumi. Eh, zuciyar ta raƙumi. Eh, da ita ake so wato a dafa wannan rubutu. Eh, bayan an wanke da shi wannan ma'ul hisabi, shikenan sai a dafa wannan zuciyar raƙumi da rubutun. Eh, to da an dafa shi, dama ya kasance da dare ne za a dafa. To da sassafe kafin a ci komai sai ya zama wannan zuciyar raƙumin ita za ka fara karyawa da ita. Eh, insha Allahu in dai har an yi wannan, to shikenan an wuce wajen. Eh, in dai an yi shi yadda aka ce, to insha Allahu za a samu fa'ida sosai da sosai. Eh, fiye da yadda ake tunani insha Allahu ta'ala. Sannan insha Allahu muna nan za mu kawo muku wani sirri wanda mace ko bacci take yi, in dai ana yin wannan sirrin sai ta riƙa jin ana kamar kana kiran sunanta. Eh, haka za ta riƙa ji. Insha Allahu shi ma muna nan za mu kawo muku shi. Eh, insha Allah ku daure dai ku kasance tare da mu a ko da yaushe. Insha Allahu ta'ala za a riƙa kawo abubuwan da za a riƙa amfana. Eh, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.